Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Duk abin da za ku siya a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Kofar Wambai ko Hajj Camp.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Sabon Gari.
Mun tanada su guri guda a Kelulu Shoes and Gallery.
Ku yi zuwa ɗaya.
Ke Lulu Shoes and Gallery, ku tafi da komai da kuke buƙata.
Ku guji bulayi, ku kauce wa juyayi, ku yi sayayya mai matsayi a inda ake yayi.
Idan kana son kaya masu nagarta, Ke Lulu za ka zo hankalinka ya kwanta. Kar ka yi wa kanka mugunta.
Ku yi zuwa ɗaya, wuri ɗaya da zuciya ɗaya, mu mai da ku na ɗaya ta ɓangaren ado.
Ku ba mu dama, mu ba ku dama, a dama da ku a wuraren kece raini.
Ke Lulu Shoes and Gallery na nan a number 5 Block C kan titin IBB jikin masallacin Idi. Sai kun zo, muna jiran ku.
Kuna iya neman mu ta lambobin waya kamar haka.
Eh, Ke Lulu Shoes and Gallery, inda ake zaman jiran ku.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Da a ce a yanke min wannan hukuncin, gwara a ce an sare min kaina. Dan ba zan iya tafiya akan garwashi babu takalmi ba.
Sakina, har gara Minal ma tana da hujja. Amma ke wannan abin da ke yi sunan shi bilimbituwa wanda babu fa'ida a cikin shi.
Wai me yasa ke son ki gaya min magana ne? Za mu iya ɓata da ke in dai akan wannan al'amarin ne.
Sakina, in dai akan faɗa miki gaskiya ne, sai dai mu samu matsala da ke, dan ba zan daina gaya miki gaskiya ba. Ina jiya miki ranar da mahaifinku zai san abin da ake ciki. To ba matsalar Minal ce za ta sa shi ya faɗi ba. Matsalar ki ce ta marasa kan gado.
Ya sanya fitila, zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
Ya hayya qayyum, ni na rasa wace irin jarabta Allah ya sako akan wannan mafarkin da muke ni da ita. A yayin da wasu mutane suke ta ganin cewa wannan abin kamar wata tatsuniya ce, sai kuma gashi ya tabbata. Kuma dan idan mun yi seti da ita zuciyoyinmu suna bugawa, menene abin mamaki? Tunda ai network daga Najeriya zai iya haɗuwa da network ɗin da yake China ko kuma India. Ki wayan mai ɗan uwanki kai ya san cewa wannan bugun ba bugun shiririta ba ne, bugun zuciyar masoya ne, wanda babu wanda ya san sirrinsa sai Allah. Da a ce zan iya rayuwa ba tare da ita ba, da wallahi zan iya bar masa ita shi ya aure ta.
Ni na jima da sallama wa Ubangiji a cikin wannan al'amarin naku. Na miƙa wuya kuma bana jayayya, amma sai dai ina roƙon wani abu guda ɗaya a gare ka.
Menene shi?
Ina so ka auri Minal da Nafisa a lokaci guda. Me yasa kai shiru?
Zamantakewa ta aure tana buƙatar abubuwa na musamman, musamman ga mutumin da zai auri mata sama da biyu. Muddin zan auri Minal kuma in auri Nafisa, to ba zan iya adalci a tsakaninsu ba.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda zuciya ta Minal kaɗai take so, da fatan zaki min afuwa.
Doctor,
Idan akwai inda za a yi, ka yi ƙoƙari ka taimaka. Zainab ɗin nan ƙawata ce, mara lafiyan kuma 'yar uwarta ce. Sannan kuma na yi musu alkawarin cewa zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na taimaka musu.
Gaskiyar magana Sadiya, babu wani abu da za mu iya ma fuskar wannan matar. Illa shawara ƙwaya ɗaya ce kawai ta rage.
Ok, to ina jin ka.
Idan har za su iya biyan kuɗi, to za mu canja mata fuska. Hakan shine kaɗai mafita. Kuma ke ma Sadiya, ai da ke muke yin aikin na yi. Kin ga yadda fuskar matan nan yayi damage, baki ɗayan shi ya lalace.
Ya salam. To shikenan, zan je in tuntuɓi 'yan uwanta don in ji menene shawararsu akan wannan al'amarin.
To hakan yayi, ki tuntuɓe su daga nan zuwa gobe, in Allah ya sanya ta farfaɗo sai mu ga meye ne ya kamata mu yi. Insha Allah ga takaddun mara lafiyan nan sai ki tafi da su.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ina son magana da ku, Zainab.
Sadiya, menene yake faruwa?
A'a, ba wata matsala ba ce. Illa mun yi magana da likita. Ya ce in shawarce ku me zai hana a canza wa mara lafiyan nan fuska.
Ya salam, canja fuska kamar yaya?
Ka san irin wannan matsalar idan dai ta faru. Maimakon a ce an bar fuska a kwakwase, to za a iya sauya mata wata fuska.
To amma me yasa ba za a sanya mata irin tata fuskar ba?
Ai ba zana fuska ake ba, balantana a ce za a iya maida mata da irin tata. Akwai fuskoki waɗanda matsala ta faru da jikunansu kuma suna adane ne. Ke ba ma fuska ba, hatta sassan jiki. Saboda irin waɗannan matsalar idan dai ta faru sai a ɗauko a canza wa mutum.
Idan an sa mata fuskar za ta fito ne babu wata matsala?
Ita fuskar lafiyayya ce, sai dai idan aka ɗauko aka sa mata za ta canza gaba ɗaya ta koma kalan mai wannan fuskar da aka sa mata.
Wata sabuwa. Yaya, baka ce komai ba.
To amma ai ina ganin cewa wannan ba abu ne wanda za mu yanke shawara iya mu kaɗai ba, ya kamata mu sanar da iyayenta.
Dole za mu yi magana da mahaifiyarta daga yau zuwa gobe. Duk abin da ake ciki zan sanar da ke, Sadiya.
Hakan ba matsala, amma kada ku ɓata lokaci.
Insha Allahu hakan ba zai kasance ba.
Ok, to shikenan, babu matsala, duk abin da ake ciki ki sanar da ni. Ok.
Mun gode.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya
Yanzu Saratu, ta ina ma za mu fara neman su kenan?
Sai dai mu kira layin da suka kira mu da shi.
A lokacin da suka kira da layin, cewa suka na 'yan union ne.
To ai ko na 'yan union ne, dole su san ɗakin da suka kwantar da ita.
Ya kuma fa haka ne, bari ga.
Gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari, ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Zuciyar masoya.
Ta yaya aka kusan cewa muna nan?
Ba nan ba tukuna.
Yanzu ina Nafisa take?
Tana cikin ɗakin kulawa gaggawa.
Wai raunin da ta ji kaɗan ne ko kuma da yawa?
To likita da gaskiya ya ce ta ji ciwo sosai don mu kan mu ganta ba.
To amma Sadiq, me yasa ka bar Nafisa ta tafi ita kaɗai?
Sadiq ba barin Nafisa ya ita kaɗai ta tafi ba. Mu ma neman ta muka yi muka rasa, ashe wai tafiya ta yi.
Ke kuma wace ce?
Ita yar uwarta ce, a gidansu muka sauka.
Oho.
To yanzu me abin yi?
Za mu jira mu ji abin da likitoci za su ce, amma kowa ya sanar da ku ga halin da ake ciki.
Daga tashar da ta shiga motar ne aka kira ni aka gaya min cewa ta yi haɗari. Kuma sun samu namba ta a wayarta ta ne. Suka gaya min haka, ba ma ni kaɗai suka kira ba, har Saratu sun kira suka faɗa mata haka.
Su ne ma suka faɗi mana asibitin da kuke.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode.
Ani iya sukuni cikin dare har rana.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya bugun zuciyata, hasken zuciyata, habibina. Takawarka lafiya, ɗan gidan masu kyau, sannan ka da zuwa.
Sannan ki ruhina, jinin jikina, ƙanshin taron jikina. Ba sai yadda zan yi ba, ina matuƙar ƙaunar ki masoyiya ne. Da ma a ce ko da yaushe a ce tsakanina da ke ba za mu dinga rabuwa ba ko da bacci. Ko a gurin bacci a ce muna tare. Ko ke ba ki so hakan ba?
Ni ma ina son ka.
Na gode. Abin da kawai zan iya cewa kenan. Saura kuma na biyu zan tafi. Kuma ina so ki mun kallo da zan daɗe ban manta shi ba.
To shi kenan, ka san ka fi ƙarfin haka a wajena.
To, zan
To mijina, farin ciki na, Allah ya kai min kai gida lafiya.
So makaho ne, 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 so makaho ne.
Duhun so, duhun so,
Duhun so,
duhun so, ke za ki cire ni, mai fatan alkhairi soyayya.